Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
Da farko dai suna na Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta Sallah Nabulisi Baƙo MFR. Yani in ga ce da mutum ta sallah, wanda aka haife shi ranar sallah, sallah ƙarama ce ko babba. To amma ni amin ma ƙwace an sa, domin ni suna aka yi ran sallah, ba ma ta sallah aka haife da cikin azumi aka haife da aka yi suna ran sallah. Da haka sai zama ya samu wannan shi ta har kullum ni ranakun da aka haife ni ba sa ɓata. An haife ni ranar Juma'a, ranar da aka kashe wato Sardaunan Sokoto. A wannan rana Allah ya jaddada rahama kabarinsa. A wannan rana aka ce mahaifiyata tana asibiti a lokacin, a wannan shekarar aka haife ni. Da haka ina riƙiya an haife ni a shekarar 1966, 24 ne ga wata, da haka ba na iya manta wannan lokacin. Na'am. To, ni dai a wato Bahaushiya ce kuma Fulatana, domin ni dai an haife ni a unguwar Hausa. Mahaifina sunan shi Lawan Ali Ishaq Abubakar, wanda a salsalan mu in an taho a ɓangare na salsala muna cikin gidan iyalan Abdullahi Maje Karofi. Wannan shine sila da ya ɗauko akan wato mahaifina har kan mahaifiyarsa ta wannan ɓangare. In an dawo ta kan mahaifinsa kuma, mahaifin baban Bafulatani ne, wanda asalin kakansu ana ce masa ma wane Bayamane, ma'ana sun taso daga Yaman ne suka taho har zuwa inda suke a zaune a wannan. Da haka na haɗa ɓangare biyu ta wannan ɓangaren sun zo da irin tawa da aka ce kakansu shi ko Ishaqa ne ko Abubakar ne, sun dinga towa da ana cewa wa ake ɗaya daga suna ce musu wane Bayamane, wanda har yanzu a nan irin zuri'a a cikin garin Kafi, wato cikin wani ƙaramar hukumar Madobi kenan zan ce, to a nan suke ciki. Haka har yanzu ka ga iya zuri'a da su mahaifin namu suna nan, za a gansu da sigar su Fulani Laraba Laraba. Na haka na ɓangaren mahaifin mahaifina. Mahaifiyar mahaifina kuwa ita wato ita ce wacce take yar Hauwa, Hauwa kuma yar wa'in Yunusa, wanda suke ce mishi Inusa Jakada, wanda an ce daga cikin zuri'ar Abdullahi Maje Karofi yake. Da haka ma'ana unguwa Hausa cikin Galadanci gaba ɗaya ka bi tsukin nan sai mu ce mu muka wawashe unguwan nan. Na mahaifina ce ba manta a gidan Galadima ya ce a nan taso nan Galadanci, a hannun yar mahaifinsa, a hannun yar mahaifiyarsa wacce ake cewa Salamatu. Ya ta riƙe shi bayan rasuwar mahaifinsa da mahaifiyarsa, domin shi sunansa mahaifinsa ma ya rasu. Da haka su biyu aka haife su, sai yar mahaifiyarsa ta ɗauko su ta riƙe su ta haɗa su gaba ɗaya, ‘ya'yanta takwas su kuma su biyu ta haɗa ta riƙe su. Ita ce mai suna na Hajiya Yankafi, wanda aka ji zuriya mata zuriya Yankafi. To daga haka muka haɗu muka yi family mai ƙarfi, ga mu nan mun mamaye Galadanci da shauransu, ga san ƴan uwa sun fita ta ko ina, ta gidan masarautar ne, ta gidan makarantar ne, duk ga mu nan mun haɗe. Domin gidan Galadima na yanzu mu muka wawashe su, ƴaƴan duka ƴaƴa ne namu. Haka zalika ka zo cikin Galadanci gangara gaba ɗaya, hatta da yanka tafi hukuma a yanzu akwai ɗana a cikin Salamin Rabi ɗan Baffa, yana daga cikin shi ma ɗan wana. Da haka mun haɗa da mu zuri'a mutanen sai ƙarfi a nan da yawa. Da haka ni na taso ina ƙarama ta na yi karatun na Islamiyya, duk karatuna ne akasarin su da Islamiyya muka fara. Mu ta Alƙur'ani na fara hannun mahaifina, iya akwai mai ɗauke mai kai ma aka ce ba mu karatu, muka ce Islamiyya, muka zo muka ɗauki jaraba ɗan daga firamare. Ni ba ɗan daga firamare ne zan tsaya ba, amma takarda ta ɗan daga firamare saboda me an ɗebe mu shekarar aka ce a ɗeba ana haya musulun mu tafi na ci WATC tana sharaɗa ina, saboda alhamdulillahi an riga an yi ƙoƙarin ba da ni tun ina shekara 11 ba ka ɗaura min aure. Da kuma na zama ina ƙarama an min ɗaurin auren da ake yi, na wajen kusan shekara 2 da aure a kaina. Haka aka yi ƙoƙarin yi min, da haka aka yi min aure da shekara 13. Mahaifina ce shi burin san karatu. Da haka wannan burin mahaifina karatun, sai mahaifin mahaifina, mahaifin mijina, shi kuma shine Alhaji Bako Mai Tare Tudun Nufa, wanda bayan da ya haifi mahaifiyarsa shine Alhaji Abubakar Mana Garba Mai Mandiri. Da haka sun ba da gudunmawa sai a rayuwa ta nan bayan Allah ta yadda za a karatu. Mahaifina ce shi karatu yake so da ni. Da haka suka ce to ai gidan ta zo. Da haka sai aka kai na 13 nan da nan kuma a ce ana ɗan ban shekara 5 a baka fito da buɗe makaranta ta mata aure, suka aka ba da aro na tafi. Daga nan dai ya ɗora mahaifin mijina da bani karatu. Iya ci gaba da bani, suna kula da ni sosai akai kamar yadda mahaifina suka alƙawari da shi. Alhamdulillah, duk wani karatuka da aka ni tsallake tsallaken karatu Ko rihanin karatu ban yi ba. Don haka karatu na an ji shi da wannan karatun mu mun ɗauki daga na buzu ne har kuma zuwan tafi na je ina so in samu ni ma in ci gaba. Aka ƙoƙarin a ban takarda wajen zama sakandare. Allah jadiran Malam Mustapha Ibrahim Abubakar Ramadan yana da yake shi kanin mai gida ne kuma dan gidana ne, sai ce kan yana karɓo takarda za a ce an yi min in samu shiga wata makaranta, in je in samu da kai na ɗauka. Na shiga wannan a Sheikh Ariyad na ta Goron Dutse wacce take a nan, wannan Sheikh Bashir Ariyad, ana koyar da manya. Aka ce za a ba mu shida daga zuwa daga Zaria. Muna cin karatu daga babu alamar shaida. Na faɗa na ne saka shawara da Malam Mustapha ɗin, yace to bari dai mu sa abin za a duba. Da haka aka ƙoƙarin samo min zama gidan Galadima. Ni ban makaranta gidan Galadima ba. Wasu a cewa 'yan makaranta bacci suna ce aka ce gidan Galadima, gidan Galadima ban yi ba. An dai ba ni dama samu na zana jarraba da aka da jarraba a gidan Galadima da ita na faɗa cikin kulliya ta Aminu Kano, shine legal. A nan na je na karatun diploma ɗina, na samu abin da samu. Da farko na je na language, muka shiga cikin yuya nan gaba ɗaya a lokacin nan, kuma na shiga da farin jini da karɓuwa, tunda an ba class captain mace a ɓangaren B na A, kuma Musa yana ciki. Aka haɗa muka fara lokacin nan. Ana buɗe, ina ciki sai aka buɗe wannan hadith science. Ana zuwa aka yi min tallan, malamai suka ce ai na fi dace aka da muka faɗa mun 50, muka tagwarmaya tsakanin ahlus sunna da yan ɗariƙa. Kun san da aka tagwara aka tsallan baɗake da mu a nan muka zauna. Gani kun san ba shiru ba, har muka zama lokacin ɗan rigingimu a ce ɗariƙa izala, har dai muka daidaita a ce muka ga fahimci juna, muka yi karatu na fahimta juna da soyayya juna a ciki. Sa wasu da yawa suna gani kamar ni a lokacin da koyi izala ce, ba izala ba ce, tsaba koyi karatun sunna ne ka, amma ni ɗariƙar ƙadiriya ce tamma, mai yin wurdi da zikirinta har kwanan gobe ita ce. Amma duk dabara ka ba za ka gane ba, saboda kowa na wani. Shi yasa an ce wata ɗariƙa nake son ce tijji ƙadiriya sunniya. Ina ƙadiriya, ina tijjaniya, ina kuma ahlus sunna. Da haka ko ina je ni gida ne ina sha. Da haka na tara jama'a da haka. Da haka a yanzu makarantunmu da aka ɗauka muna aka buɗe wannan, to su ne fa duk abubuwan da ke gaya muku. Na yi karatu wani alo, na yi wannan, na ɗaga, na zo da mata aure aka buɗe, muka fara gwagwarmaya. Muna cikin wanda muka fara ɗora mata hijabi a cikin garin Kano. Kuma a cikin makaranta, duk wanda ce makarantar mata aure a Kano ya faɗe ta. Muna cikin wanda tamu ta fara fitowa da buga yin mauludi da komai da gwagwarmaya da rigingimu da komai da na fito da mata mai mu muka fara yin ta. Duk in ana yi ma kama a ɓoye ake yin sa, akwai malaman da suke suna yi, amma mu dai mu muka samu ɗaurin gindin mazaje.
سبحانه يحفظ ما يودع مولانا، وليس للعبد سواه مودع مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. عليكم بمحبتي يا خير من أروى إلى شربيما صلوا عليه وسلم.
Suna yin wani taro da suke duk sallah, suna irin matasa ne da kuke da yara. Da irin wannan aka fito da a buɗe makaranta saboda a bawa mata ilimi. Da aka yi mu mun samu ɗaurin gidan mazaje, muna tsallan, muna yi, muna dara, muna 18 na fara shiga. Da haka yanzu shekara mu 40 ba 'yan watanni kaɗan da buɗe makaranta ta matan aure. Wannan maulud ɗin zan shiga bai yi bikin cika shekara 40. Muna buƙatar duk wani ɗalibi da ya karatu a gona, wala mace wala namiji, mu haɗu a cikin Indo insha Allah wajen taro, wato gurin wasanni. In Allah da za mu yi taro, za mu gabatar da yanda ya ma aka yi makaranta da sauransu.
محمد عليه السلام. اللهم وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. الله الله سلم على سيدنا محمد
عليه نبي الرحمة.
اللهم صل على شفيع الأمة. اللهم صل كاشف الغمة نبي رحمتي.
على شفيع الأمة. اللهم صل على كاشف الغمة نبي الرحمة. اللهم صل على
شفيع الأمة. اللهم صل
على كاشف الغمة نبي الرحمة.
اللهم صل على، اللهم صل كاشف الغمة وأمتنا.
Cikin wannan ba shine muka tafi aka fara buɗewa da mace 12 muka fara.
Muka dinga yi reshe na mazan ne. A ƙarshe dai an ɗauki mazan ƙwarai tun na faɗi abin bayan da ake so aka wannan kai har dai aka baje aka ban da wanda nake yan kaɗan nawa da su na ɗora. A yanzu ina jin ɗaya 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 wanda nake zaton na sani yana aiki branch ɗinmu ya fi ƙarfin guda 80, kuma ba wanda yake ɗauke nauyin mu. Saboda me? Ba mu ƙwallafa ranmu akan ko mai kuɗi ko wani mai mulki ba. Mu da abin da muka sani, in za mu zo abu da ba daidai ba, za a saita mu. Muna da wato masu kula da mu sosai. Mazajen mu 'yan kasuwa ne, mazajen mu ma'aikatan gwamnati ne, mazajen mu masu jagoranci da haka mun haɗa kowa a makarantar nan, matar talaka da matar mai kuɗi da matar basarake, duka gidajen masu kuɗi da ba shi da ahalinsa a cikin makarantun mu. Da haka muna tafi a ciki, wanda a yanzu kuma alhamdulillah da shi yanzu aka ƙarfi da ban musu, sai na ware na ɗauki duk wanda sauke Alƙur'ani ta san me take yi, za ta ji karatun tafsirin Alƙur'ani da Muwaɗɗa Malik. Shi so bi kaɗai nake ba a gidana, 8 zuwa 10, kuma ake da karatun ne babu ko kwaban ki za ki biya, amma da sharaɗin kika makara daga wasu lokacin sai kin biya ₦200 cif, sai kin ba da ko kina so ko ba ki so, amma za ki shekara 10 biki ba shi kwaban ki, bana nema, amma ba na ɗaukan fashi ko latti ko wasa da karatu. Da haka a yanzu duka matan nan suna nan suna karantarwa, kuma suna zuwa duk reshen da ake su za su ɗauki nauyin malaman su su bata. Ba mu ɗora na gwamnati nauyi ba, ko ba mu tafi zuwa ɗora kowa nauyi ba, ko bibiya gidan wani masu wadata mu nema ba ma wannan. Amma in mutum ya taimaka, muna maraba da ta inda duk ya fito ya taimaka a ciki. Da haka kuma ne ƙoƙarin kuma buɗe wani ɓangare daban saboda gyara mata da harkar aure da shauransu, yadda za mu yi da za a samu namiji da ango da amarya kafin aure, mu saita saiti sosai, inda matsalar sanyi a gyara su, inda wani abu da bai kai ga ya mace ba a cika a gyara, in ta cika rama jiki duk kashe ba ta bulbul, in wani gun ma bai kasawa jiki ta ba, akwai abin da ke bawa cikin haɗi na sauƙi da gyara ta amarya ta fito maka raska ga amarya ka a goge a gyare. Kai ma in muka san mun gyara amarya ka da matsalar sanyi ko ba su ko dan wannan kirki, kai ma a ba kai ras, an goshi da ƙwarin gwiwa dam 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 kamar a saurayi kamar an gwanda. Kun san samarin da ɗan shekara 22 an goshi ƙara kafa sa kake ji, amma yanzu sai ka ji da salamu alaikum aka sa gani ya to matsala ce ta ƙasa, zai haƙuri. Da haka haƙuri na ga matasa ne a dai jajirci, kuma samun ci gaba haƙuri ne. Duk wanda ga zama wani sai an yi haƙuri. Kullum muna ga yaran mu ku zama jajirtattu, kamar inda wannan ƙungiya mafi yawan su muka sani jajirtattu ne, kuma da yawa daga cikin su mun koyo su abun koyo su darsa daga gare su da ƴaƴan cikin mu mun ƙara ɗabba a wanda irin wannan ne ma na ɗabba a wata ƙungiya da nake kiranta wato ƙungiya haɗin kan matasan Arewa, wanda mun haɗa ana gwagwarmaya a ciki, kuma ana yi muna sa idan mu sai a kai haka ba ma saka wani ɗan siyasa cikin kar ya ce shi za mu yi. Kuma haka duk wani matsayi wani take matsayi a gwamna dai a Kano, ban yi alfahari ba sai ya zo ya neme mu ko mu ba shi shawara ko mu taimaka masa abin da za mu taimaka masa. In mun ga manufarsa mai kyau ce, mu baza mata su zaɓe shi. In mun ga manufarsa akwai wannan shegantaka a ciki, sai mu ce insha Allah za a addu'a ka tafi, sai ka ji ɗif. To haka muke yi. Sunanta na Khadija Islamiyya far'i min furu an kuma buɗe ce muka shi ta sunanta na Khadija Islamiyya, ma'ana farko a tudu na fa aka buɗe. Da haka mun buɗe reshe sai mu ce mishi habalillahi matin far'i min furu'ina na Khadija unguwa kaza, lokacin kafin mu koma, kafin mu dawo nan Sheshe. Yanzu inda aka buɗe ce habalillahi matin unguwa kaza far'i min furu'ina na Khadija. Ta farko da muka fara buɗe ce a Sudawa, gidan Alhaji Hayaja, Allah ya jaddada rahama a kabarinsa, wanda ake cewa makarantar Malam Aminu Kano. Muka zo muka buɗe a ƙofar na isa gidan Alhaji Haruna mai motoci. Sannan muka tsallako nan cikin Kura muka buɗe shi ne a cikin gidan kakan wannan Alhaji Suleiman, wanda aka fi sani cewa kakan ɗaya daga cikin wanda yake mataimakin fiya cikin wannan ƙungiyar ta shine Malam Nazifi. Sannan dai muka kangara muka tafi Goron Dutse muka buɗe, gashi nan dai aka dinga bin wannan wani ga da haka muka dinga buɗe. Kuma an buɗe za a ɗauke ki malama, in kika je kika taso ɗaliban tara da wani abu za ka zo ƙara miki karatu. Ba fa karatun ba ne, rigima ce kawai lokacin nan, karatun kaɗan ne, sai gwagwarmaya, sai nacin, sai an yi din. Alhamdulillah haka Allah ya yi mana abubuwa da yawa. Kuma karantar wannan ne sai na shekara 10 aka fara bani karanta a makarantar mu.
Yau ga bishiya ɗaya ta ci gari, ƙauye da birane har katari, inuwarta ake sha ba haɗari, kainuwa daga Allah kin fi ɗari, garkuwa ta arewa a barbahari. Gari gagara kin ci gari, gyaɗa mai yaya mai sihiri. Allah ya shiga al'amarin malamar mu ta sallah uwa ta gari. Salamu alaiki uwa ta gari, malamar mu ta sallah a barbahari, kainuwa daga Allah kin ci gari, yau zan gaishe ki ina marari, in an shafa'i kyau ai wuturi.
Malaman mu suna da ijtihadin ganin sai sun sa mana ƙoƙarin mu yi. Da haka da aka samu farkon ma bamu an bincika mun gama littattafai guda huɗu.
In ka gama wannan shine farko ya same ki da Qur'ani, abin da ka ɗauka akwai arba'una hadisin ki gama shi gaba ɗaya, akwai wani Hayatul Islam ki gama shi gaba ɗaya, akwai a ɓangaren fiqh wannan risala, wannan adari ki gama. To in aka zo iya aka same ki duk wannan kin iya da siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam, kusan kamar akan muke haddasu. To daga an ga kin iya wannan za a ɗauke ki a baki wa kafin shekara 10 duk waɗannan ina da haddasu. Da aka nan da nan sai aka koya aka bani da haddace wasu baitocin wasu kasida wacce take mai baiti 200 da na hadda aka zo aka yi ta, wanda ma ina jin kamar Malam Umar Indabawa ne ita, dan aka ce mai tsaya waƙa kun kira na Sa'amadu mai yin tire da ko akwai mai tambaya, haka ƙarshen waƙa yake tammat bihamdillah ne shukura haka. To ina jin ita ce muka haddace da muka yi ta wannan, ina gama ta ce a ina can ta bani malama. To dama ko da ɗokin abin ina ƙuruciya ina son abin haka ne, da aka ban malantar na ai ina jin washe gari bulala uku na so bi ta malanta wa ɗaya za fara hukunci. To duk irin waɗannan abubuwa da su muka fara, in haka na samu gaba tun a wani lokacin gaskiya nake ƙoƙarin haɗa gwagwarmayar matasa. Ban fi shekara 11 ba, zan faɗi na zan ba 'yan sauraro dariya. A haka sai taɓa haɗa wani kulab na bol kawai saboda mai ba na son 'yan goma cewa suna da Hamas, 'yan goma ba su da ƙungiya na bal da sun je a ɗan doko mana ƙanni a koro, sai na buɗe sa masa HTBC, Hausa ta Sala Boys Club. Da haka wa ina yan club ɗin ba su da a makaranta ta. Da haka idan aka taɓa musu bare na ba zai wannan ba. Da haka a cikin da a nan gwarmai ina kai na kai ɗaki da na ga an datse wannan abin, ai ba zai yiwu ba. To da wannan gwarmai da aka tashi harkar makaranta shi wata gwarmaya ni a yanzu ba ta ban tsoro. Abu ɗaya da ban yadda shi ba, rashin gaskiya ko cin amana. Wannan su da abubuwan da ba na ɗaukar su, rashin gaskiya ko cin amana. Amma dan za a tafi duk wani talauci, duk wata wuya, mu mun riga mun saba, muna kanta kuma muna jajirta, kuma aka muke ɗora dukkanin waɗanda suke ƙungiya. Kuma haka mun ga ƙungiya mai gaskiya, mai tsoron Allah, matasa masu gwagwarmaya jajirtattu, nakan jawo su riƙe su kamar na ja 'yan waɗannan ƙungiya da suke ɗaukan wannan shi. Allah ya sani kishi na da ba da magungunan mata, mace-macen aure da muka dinga samu, na dinga ƙwaƙwabin me yake kawo shi, me yake, sai na yi karo da magana sanyi. Da duk ba a gane ba, a ce an wa yarinya jifa, aljanu ne ma. Dan na yi harkar ruƙiyya, na yi ta shekara 9 ina yin harkar ta, na zo kuma na bari shi ma cikin ƙudurar Allah. To wannan abu sai ya dame ni, da haka na fara bincike, muka fara gani da muka fara da wannan, sai na ga alama aure yana gyaruwa fiye da wa'azin da muke gaya musu. Miji yana ta fushi da mata, amma da ya zara an ce ba matsalar sanyi ne, sai ga tan nan da ita. To a nan muka dinga koya mata, bayan ba da maganin ma akwai nuna miki tsaftace jikinki, iya mu'amala, haƙuri da juriya. Da duk sanda miji ya kawo ma zai ƙarin aure, in dai ta faɗo hannunmu, wala za ga gida zauna lafiya. Za mu ga mata me ake. Sai ka ji miji ya ce me bambanci tsakanin shi da ke da amarya? Ba abu wani abu sai da abu ɗaya, wannan ba sai na faɗa ba, bambancin budurwa da me wacce za a ce ta shashayar, wannan kaɗai da ce. To shi da muka gano wannan, sai aka fara haɗawa ita ma ƴaƴan, ita ma a gyara ga ta yi dimurmur, ka rantsi da Allah ita ma ɗin kamar bata fi ɗaya ta shayar ba. To da wayannan muka kaya za mu samu mu gyara. Da haka na yi ƙoƙari akan wannan, sai muna ta nan amaran muna gyara, sai muka sai akai yarinya amarya an gyara, sai ga an kashi ma namijin ya taho da sanyi a jikinsa, sai ya ruguza duk tsarin komai. Shi kuma sanyi na illarsa yana hana samun ɗaukar samun rabo, kuma yana ba da matsaloli a zamantakewa ta aure, yana ka tsana tsakanin ma'aurata. Da haka me za mu sai muka tsaya akan wannan, kuma ka ba wannan kuma ka kayan gyara jikin ya mace, ta yi bulbul, ta yi kyau, ta iya yadda za ta yi miji kalle ta ga ta burge shi fiye da komai. Dan ba mai so ya ga matarsa shamajika tana tafiya jaka da jan ta jan silifa a ƙasa, haihuwa ɗaya mace ta kwance ta wargaje gaba ɗaya. Duk wannan mun canja tsarinsa. Za ki ga mun gaya musu babu tsohuwa a mace sai dattijuwar arziki. Eh, ta gyara, ta gyara gida, ta gyara miji, shi ma kuma ta ba shi ƙarfin gwiwa ga ai kai ba ka da bambanci da matashi, yana jin ƙwarin gwiwa, yana aje tunanin tsufa. Za ga to irin waɗannan abubuwan da su muka yi nasara da yawa akai. Idan muka ga sanyin kashi uku ne, akwai sanyi da ake samu normal, wanda yake sanyi ne ake samun shi ta ɗauka a banɗakai da kowane wasu shi suka fi sani. To akwai sanyi da ake sanyin sabara, shi kuma gadarsa ake daga iyaye. Akwai sanyi na iska wanda mace tana farki kamar ana kula ta a bacci, to iska ce take sa mata wannan sanyi. To waɗannan aka zo kowanne akwai ɓangaren su da ake bayarwa. Dan haka ba kowa yake amsa ya san kan magani ba. Dan haka akan ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda bai san abu to ya tambayi ma abota sanin. In ba ku san abu ba, ku tambayi ma abota sanin abu. Mu ba haka muka tsaya ba, mukan yi research a cikin abubuwa, kuma mukan tambayi wanda ya fi mu sani. Ni ko mun kankantar mutum ya fi ni sanin abu, zan yi amfani da wannan damar in yi amfani ƙari da shi, domin ni na ƙaru. Ban taɓa gani na fi wani ba a cikin tsarin rayuwata. Kullum ina gani ni a ƙasa nake.
Duba cewar ba wani dogon karatu aka yi ba, ba wani rihali muka yi ba, ɗan dai a gida ne, duk wani abu a cikin gidan wuri aka yi shi. Kuma har yau shekara ta 45 da mai gidana, lafiyar Allah, ban san yaji ba. Ina jin so ɗayan taɓa kwana gidan iyayena duk tsawon wannan lokacin. Ina gaya mata, ku ɗauki wannan tsarin, ki san miji na son ki. Yawan tafiye-tafiye, kwana-kwana gidan mutane na rage miki daraja gurin miji. Ba na kwana a gidan kowa. In kin kwana kina guri biyu ne, ko na tafi Saudiya ko kuma ƙasar shafi kamar Nijar, saboda ɓangaren mahaifiyata ne. Da haka ina ƙoƙarin ƙarfafa wannan gurare su ne kada ga rana ba zuwa wani biki ko can jin kwana ina, kwana ina in bar mai gidana in bata masa rai. A'a, so da ke kullum haka sai kwata ina kusa da shi dab, kullum ina kusa da shi kamar yaro mai shan mama. Yana ƙara soyayya, iya sa miji so ka. Wallahi ko yanzu shi sai maraba zai dinga kin shigo, sanin da zuwa. Ba na shigo ɗakin saka sai na yi gyara, na ɗau ƙamshi, ina taku ɗaya bayan ɗaya. Da haka da yaji taku na shi ba tashi ke gyara, sannin ki da zuwa. Shekara 45 muna da 'ya'ya 11 masu rai, na aure da takwas, ina da rago guda uku wanda ban aurar ba. Saboda haka ina da jikoki yanzu masu rai guda 31, ga na cikon nan suna zuwa. Da haka a wannan zaman namu cikin sauƙi da jin daɗi, kuma alhamdulillah mutum ne mai sauƙin hali, mai daɗin tasirifi, kuma mai addini, mai kuma tsafta, sannan ga kunya ga mutunci mijin nan nawa. Da haka ko yaushe nake jin daɗin zama da shi.
Shirin masani illa ce a al'umma. In ya shiru bai magana bai gyara ba, a illa ce ga al'umma. Maganarsa kuma ado ce, wato gyara ce, ci gaba ne. Shirin jahili zai zama masa ado domin bai magana ba, mai sanin jahili ne. In ya magana sai zama barna domin zai kwaba. Da haka matasanmu, ku dinga yin magana da tarbiyya, ku daina musu, ku daina jayayya a majalisu, ku daina rigingimu a cikin gidaje har a samu fitina ta faru.
Lima taquna ma tafa'alu wa iyaz billah. Ai muna so a ce laysa khabar kal mu'ayyana. Duk mai so ya zo i gani, ya zo ya aiki a gidana. Ina da yan aiki mutum biyar ne masu mu aiki a gidana. Ina da mutum biyu masu su hidima kafin asuba a shigo an wanke gidana, an goge, an mun komai. Ina da guda ɗaya mai mun wanke wanke, ina da guda ɗaya mai mun girkin dare, ina da girkin dare. Duk mai so na bashi izini biyo ina mutane tambaya yaya wacce take da mijinta, ko ya tambayi wacce take zaune ko da shi waziriya ta tattar da ni. Ni in zan aure da ya ma a taƙaice nake je ki abin da ya gidan mijinki. Kawai je ki abin da ya gidan mijinki. Haka ni ba na shakka kaddara dai a ce miji kawai da wani mace ɗaya. Idan Allah bai rubuto miji zai aure ba, wanda ya sai sa yi shi. Haka idan Allah ya rubuta zai ba ki da wani mataki ko wata aya ko da ake namiji ki aure da wannan ɗauka a raina. Wani alfahari da wannan cewa duk wanda zo gida zo na je ga ya muke tafiya da mijina, wani girma nake bashi, wani irin kulawa nake da shi. Ina kulawa da shi gwargwadon iko, don na ga ba abin da yake kai mace nasara ki mai da kanki ba ki da wayo, ba ki da ilimi, ki zama tsoraciya gurin miji, ma'ana tsoron gudun zuciyarsa sai ya fi son ki. Amma fito keke da keke ko kina da wadata, har abada ba ki samu galaba ɗa namiji ba. Annabi a akwai ɗaya daga cikin ma da wata da muka yana cewa salli ya rabbi ala muqtarillah nurillah bashari huwa daha rasulillah wa nisalli lil mahmud huwa daha ya Ahmad ya sayyidi dahe habibu rasulillah. Akwai wata ƴan gwagwarmaya da muke cewa mun yi lale da zuwan Annabi Muhammadu. Bismillah Ubangiji ya mai ba da agaji, sarki mai gani da ji, na yi nufin zan yi yaban Annabi Muhammadu. Jalla ka bani hatara in yabi manzan nasara, Almustafa na nura, in yi ko da baiti tara gun Nabi Ahmadu. A ƙarshe muna cewa a cikin waƙa muna cewa turmi a samu dan haka, a zan bugu ana daka, ba za mu barka dan haka, ko za a yi kaka kaka sai mun bege Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wayannan kaji mun fara faɗa sa to mun so mu tambari. Kuma akwai ta wata daga ciki ta ma da in muna yin ta muna bege ne, muna cewa wato a cikin waƙar da muna yi, kamar misali ko ana liƙi ko ana na kuɗi, muna nuna musu wannan mu ba shi ne yake sa muke ban Annabi ba. Wallahi al'azimi, kishi da halin da arewa take ciki, na sanya ƙarfina da jikina da abin da ya Allah ya asiri, na haɗa matasa. Ina jin zaman farko da na yi wanda a ce na gode Allah, na yarda cewa al'umma suna ƙaunata.
Sai na haɗa ƙungiya kusan 300 ko 270 ko 300 ba kaɗan wanda muka yi a tourism. Ina jin zaman da muka yi wannan, ni na haɗa na tasu a na fara fito, an ce ta ya za na kashe mu, a dinga ba wanda zai ce komai arewa, ana kidnapping ɗin mutane, ana ƙwace mana kuɗi, an haɗa rigima tsakanin Fulani da Hausa. An san wannan makirci ne aka yi. Hatta ita kidnapping ɗin mun sani kirkiro ta aka yi dan a wulaƙanta mu, an hana mu noma, an mai wannan takaici zan tashi a kai. Sai na haɗa state 19 da Abuja 20, kowanne ne ma coordinator, kuma lauya an ɗauka da kai a dinga zuwa ina bin su, ina zama da su, ina bin su, wasu bi su a cikin BUK, mu je mu zauna. Da haka na haɗa wa'annan matasan, na haɗa, na ƙulla sai ce to mace ba ta jagorancin maza, inda muka sani addinin Musulunci, ni uwa ce a gunku. Na ɗora, an ce a ɗora gwagwarmaya. Daga haka ina jin sai da muka buga kundinmu wanda muka ce mishi blueprint, wanda muka buga shi, muka miƙa shi ga dukkanin wa'annan wato watsa shugabanci na ƙasa, muka tura musu da bayanin da abin da muke so a arewa. Ba na manta ka ina ci abubuwan da muka ce muna so a dama da Ajaokuta, muna so a dama da wannan wutar mu ta Mambila, muna so a jama ruwan mu zuwa wannan Kogi State, da dai abubuwa, da kuma harkar noma, kuma a ɗauke nauyin da aka ɗora na nan da tallafi da ake ba na manoma, a dama da shi, subsidy ɗin da aka janye. Duk mun yi magana akan wannan. Su na matsa kuma lalle ilalla a tsaya mana cewa me ike kawo mana ake ce arewa kaɗai ake kidnapping, ake kuma kashe-kashe mutane. Ba mu san Boko Haram an shirya ta ne saboda an san garin Maiduguri garin zaman lafiya ne, garin Alƙur'ani. Aka fara wulaƙanta hanyar harkar Alƙur'ani, aka tsani masu karatun Alƙur'ani. Da aka gama wani aka ce an ci ƙarfin ma'ana, an wulaƙanta, an karya mutane. Shi muka daina fita da awa saboda tsoro. Sai aka dawo ɓangaren da karya noma, mu rasa abinci. Mutanen mu duk sun san wannan. Sai na ga ana shiru. To wannan shine kuma har gobe ina nan kan wannan gobe, ba zan fasa ta ba akai, sai mun ga wannan abin me ya ka.
Likitar mata, kin cinye gari, har ma a mazan kin yo lamari, taimakon mabukata sai bidiri, kin yabanya sai an sami iri, magabata na ki tsatso na gari. Mai tafsiri da yawan zikiri, mai fannonin ilimi na gari, nambobin girma sun fi 100, har ƙasashe sun aiko da wuri, sun ce mata mai kyawun kuduri. Gari gagara kin ci gari, gyaɗa mai yaya mai sihiri. Allah ya shiga al'amarin malamar mu ta sallah, uwa ta gari. Kishi na arewa cikin sadiri, kin koka kan wannan lamari, shugabanni kin ce si nazari, ba kya tsoro sai muktadiri, garkuwar kin ma'aiki zu sabari. Sannan Alhaji na Bilisi na gari, hasken a gidanka yake nuri, ga mujiri mi mai kyau a gari. Allah ya tsare maka duk hatsari daga nan ki zuwa yau hashari.
Kuma muna sa ido wanda suka ci mulkin nan me za su yi mana. Duk wanda bai mana wani abu, mun sa ido abin da muka musu, wallahi suka da sai mun suka jama'a ba su zaɓe su ba. Ba ma tsoron kowa, ba za mu raga akan wannan ba. Duk wanda ici i kasance cewa zo daɗin baki, mun ga musu abu, mun ba su littafan nan, mun ga ba a mana wani abu muhimmi a arewa ba, da wanda i jagoranci kawo su wanda suka yi, muna nan akan bakanmu, ba za mu kare bayan arewa. Don wannan bakin ciki shi ka ake ta fita matasan mu, wanda nan gaban ba a kula ba sai Najeriya ta zama da cewa an bar mu ko wani ɓangaren da ake ɗauka sun zama duk 'yan ƙasashen waje, matasan mu an bar mata da tsofaffi. Da haka ina kiran ku, alaikum akan ku matasa na wannan shugabannin Najeriya, ku hankalta ku gyara ƙasar mu. Najeriya ƙasa ce da ke neman arziki a cikinta, amma ta zama ƙasar gudu. Yara kowa ya tafi ila Najeriya, wulaƙanta su kaman bayi. Ƙasar da ba ta zo mu je mu nema ba. Afirka, Najeriya lamba 1 ce, ƙasa ce mai ƙarfin arziki, mai fetur ɗin kanta, mai gurin noma, mai matasa masu kishi ma zuciya. Ɗan Najeriya ba da ƙiƙi siya ma 'yan arewa wankakku ne, wayayyu ne, masu ƙoƙari ne. Amma yau da gobe ta sa duk sun mutu, an maida mu kawai tunanin mutum abinci, bai iya tunanin wani gwagwarmaya. Ai abin da ke kana ke sai ka ɗauko niyya, sai a je wani abu na talauci da ƙasƙanci. Yanzu tsada man fetur ta kawo duk gaba ɗaya a kashe wa duk wasu masu harkar gwagwarmaya gwiwa, inda za a zo mu haɗu mai yayi tsada yawan da haka aka yi man. Da haka ya kamata mutanen mu su dinga sanin me ya kamata. In ka tara dukiya, ba inda zaka je da ita, wani dukiya ba ta amfane ka ba. Ka matsa ka gyara ƙasar ku da dukiya ka, ƙasar ku ta haske, ta yi kyau, sai ya fi maka alkhairi a duniya da ka zama wulaƙantacce a duniya, yadda za a ambaci ɗan Najeriya gan shi a wulaƙance. Da ba na manta shekarun da muka je ƙasashen waje, musamman sai ba Saudi Arabia muka fi zuwa, da an ambaci ɗan Najeriya girmama ma ake, ana ba mu daraja. To talauci da kaskanci ya sa 'yan ƙasashe sun zama kamar barayi, sun zama gasu da su ne 'yan jari bola, 'yan gwangwan, 'yan wane ne shauransu. Yaro ya gama karatu da kwalin sai yawo ya rasa. Muna da masu digiri har yanzu. Ina ɗan da ije yi karatu ya fito daga cikin jami'a wata Maiduguri da ya je ita UNIMAID, yana fitowa ɗaya a hannunsa, ɗaya a damar shi a tsaye, aka kashe wani, aka kashe wani, shi kaɗai tsaye damar da kamar mahaukaci. A yanzu da nake muku ya gama karatu ya rasa aiki, kuma suna a ce ana son mu a Najeriya, me za mu ci? Ya gama wajen shiga kusan 10 da gama digiri yana nan, To ba da rufin asirin Allah ba, da me za su tafi kenan? Haka za mu dinga gani a ƙasar? Sai yaro zai karatu, idan kashe yaro kuɗi gama, idawo babu, sai dai a wannan ba wannan ba ne. In za a haɗu manyan ƙasa, ku yi tsari da ku da attajirai, su buɗe gurare, ku ba da shawara. In gwamnati tsaya da ƙafa, zama gwamnatin kirki mai kishin mutane, dole masu kuɗi su yi abu, domin mai kuɗi zaman mai mulki yake, mai mulki shi sama da kowa, shi Allah ya bai wa dama. Kuma in ƙasar mu ta gyaru, mu ne alkhairin kanta. Idan mun bari ta lalace, ta wulaƙanta, mun ji kunya, za mu zama abin tausayi, abin baranci a cikin duniya. Wannan har yau akan ta nake, ko ba zan fasa nan gwagwarmayar ba. Ta alhamdulillah, nasarori kan na same su, alhamdulillah, domin dukkanin waɗanda muka ɗora da su kan tafarki, wallahi ba na shakka ko ɗaliba ta ce ka bi ta gidan aure, in dai ɗaliba zuwa da mace, wallahi za ka sai ta mai tausayi ce, mai taimakon mijinta ce. Dan mu tun farko ba da masu wadata muka fara ba, duk mazauna majalisun mu na talaka ne, kuma Allah ya haɗa ta mai zai ƴan mu su suke ɗaga, suke taimakon mu. Ko wannan kalla mun ci nasara, domin yaran da muka a yanzu kusan in ka shiga tun daga Bayero University, ka dawo su Altilimi, ka dawo cikin ba za ka rasa ɗalibi da ya zama shi ma lecturer bai na yi. Wannan ma kaɗai abin godiya ga Allah ne. Haka idan ka bi duk ma'aikatu, idan ka tada ce in ba ɗan ɗaliba ta akwai ɗalibi na, wannan ma ai nasara ce. To gaskiya ne, ƙasata ta kirawo ni, ta girmama da lambar girmama. Ina shekara 37 a duniya aka ba ni lambar MFR. Ita ce ɗaya daga cikin board member ta ƙasa. Wannan an ba da lokacin Obasanjo aka bani. Dan wani ma na kusa ne sai ya ce, "A yarinya ya ce shahararre wani ƴar bal." Na ce, "A babu babal sai ta kani ba, Qur'ani ne kawo ni." Wannan nasara ba zan iya manta ta ba. Na samu hata Al Jazeera mun taɓa samu. Ina dai abubuwa haka na same su da dama, ba na mantawa. Hatta a Jidda shigar da muke da fita, sai da aka taɓa girmama da cewar muna shiga muna fita lafiya, jama'a ba taɓa samun wata matsala cewa da muke tafiya da su ba. Wannan ma ai godiya ce ta Allah subhanahu wataala. Award award da aka bani su, in za ku ga su bango guda wanda ba zan iya maimaita wasu ba, na yan ɓangaren lauya ne, ɗan ɓangaren education ne a jami'a Bayero, da ɓangaren legal da wasu gurare dai, ga su nan kashi kashi. Sai mu ce alhamdulillah. Wa'annan nasarori da aka bani na ƙasa, Member of the Order of the Federal Republic, wanda aka bani na ina cikin wato member ta ƙasa, wanda Olusegun Obasanjo ya bani. Gashi a inda yake bani a nan, iya miƙa min lokacin ina 'yar shekara 37 ɗina a duniya. To wannan kuma shi ma wanda aka bani ne, justice da suka bani nan, wanda su ma suka ba da shi, shi ma gashi na alo wannan hoton ne, amma kuma award ɗin yana can wajejen, shi kuma gashi nan. Yawa, shi ne wannan. Sannan kuma sai dai ga su nan dai da yawa na maɗuwar jama'ar Kano sun bani. An gani? Hidayatul Islamiyya nan. Wannan kuma sai wanne ne? Akwai wanda nake na ɓangaren 'yan shari'a law, su ma da suka bani shi. Akwai 'yan daga, su ma sun bani. A gasu nan dai za ku san su dai kashi kashi. Akwai wanda ga can ina jin shine wa'yancan na wannan Jafo, su ma sun bani. Sannan kuma akwai wanda aka ban shi ma na ƙasa, wanda aka bani akan matsayin cewa an ba mu, mun zama cewa wato an yarda mana akan masu wa'azi na ƙasa a ɓangaren wato shari'a, a ɓangaren addinin Musulunci. Sannan kuma kwanan ma an kuma ba mu wani award, an kuma ba mu wani shaida cewa an yarda da mu zama masu yin tafsiri a Kano State. Ina cikin wanda aka ba wa horo kuma aka ba mu. To dai ga su da shauransu dai gabaki ɗaya dai, ga su nan dai, wasu ma sai dai an duba a nan da tuttuno su da shauransu. To wani dai duk ga su da makamantansu.
Ba kya boka, ba kya sihiri, Allah kika kama sai zikiri, kika zarta mazaje gun kadari. MFR ce in kun nazari, nan ba ta ƙasa ce mai kadari. Mai kirki ce ke, mai sabari, mai kyauta ce tamkar maɗari, mai tsoron Allah muktadari, mai ƙaunar ɗan yawan zikiri da salati gaken alkawari. Gagara gagara kin ci gari, gyaɗa mai 'ya'ya mai sihiri. Allah ya shiga al'amarin malamar mu ta sallah uwa ta gari. Makarantun momi sun fi 100, ɗaliban ta yawa tamkar sukari, a tashoshi momi ta yi shiri. Waye san tamkar ta wurin kadari, ni dai a guri na la'adari. Likitar mata kin cinye gari, har ma a mazan kin yo lamari, taimakon mabukata sai bidiri, kin yabanya sai an sami iri, magabata na ki tsatso na gari.
Ba an gina makarantu an bani. Wanda ya fi kowa fara gina mana makaranta, ba za mu manta shi, Alhaji Sani Buhari Daura, kyauta igina ibayar tana nan makaranta, kuma mu ne masa addu'a iyalansa Dan haka akwai kuma shi Alhaji Mutar nan ganin da ya ba, amma shi wannan ba ta dindindin mace makaranta ce ta zo na ba mata ilimi. Kuma alhamdulillah ni ma yanzu na dan samu wani guri nan, ina fata in Allah ya yarda kamar na siyan turye shi na gyara, ina fata Allah ya sa mu yi wannan. Shi kuma in na yi wannan gurin ba da ilimi, za a yi zama na tasawuf, sufanci za a yi a gurin Allah yadda za a yi zikiri a ambaci Allah sosai. Kun san ba a shiga tasawuf sai an koshi da ilimi. To ba da mun koshin ba fa, mun dai san mun taba. A yanzu na tsoron mata za su yi tasawuf, ba za a samu wani ba gyaran zuciya. Ka da tasawuf a ɗauka ta sufa za mu yi akan wani ba a kun san masu abin da ke tasawuf shine wato gyara zukata. Mu gyara zukata da littattafan mu na manyan sufaye, mu gaya musu yaya aka yi, ya suke gudun duniya, suna zama duniya ne ka annaka gharib. To irin wannan muke so mu dora da mata kan insha Allah rabi gunna nan muna so za mu gina shi insha Allah. Ƙalubale sai in ce to an gaggansu, an gaggansu wallahi. Wasu abin da sa ba shi da amfanin faɗa, wanda suka yi abin suna ta roƙo da Allah a zo da wani a daina maimaita, amma dan wuya an sha wuya. Tunda akwai inda in na wuce lokacin nan ma kamar an ga wata wannan har ɗan ihu ake, a ɗan ja rigar jiki na ɗan watsan ƙasa lokacin nan. Yanzu gidan kuka faɗa kan baba na ce ni zan daina, ya ce ki haƙuri. Na ga wannan abubuwa so da ƙarama ce ni lokacin na taso da ƙuruciya, kuma taso da ɗan zafi na makaranta, mun ɗan sha wuya waɗannan abubuwa da inda muke wani mamun za mu karatun da muka haɗa gida ɗaya da muke ciki, sai a zo a maka ruwa a an jike. A haka dai ake zo lokacin ɗaki na guda ɗaya ɗan gunda ba mu zuwa shauransu. Har Allah subhanahu wataala ya ɗaga ba shi da daɗi wasu abubuwa, sai dai mu ce Ubangiji Allah dai ya sa hanyar nan cike take da ƙaya, amma kai haƙuri, alkhairi ne mai yawa a gare ta. Na ga abubuwa da yawa wanda gwagwarmaya ce ya sa ma har na je nemi takardar da ya samu na karatu da shauransu, wanda har gobe sa biyo wannan azaba ce a'a ai ni ba ai boko ce ba bani ba, ni ba wani batun boko, boko ne ba shine ba, ka san Allah da dalilansa mu shine. Kuma in amsa ce ka faɗa baka amsa ba ma shakka inda za a faɗa cikin kitabuwar sunna, ba mu da abin da za mu ce mun ɗan kasa zuwa mu faɗe shi. Ina godiya da wannan.